To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun fitaccen mawaƙin siyasa Tijjani Gandu ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya yi ma Gawuna barka da zuwa. Idan ba ku manta ba, kwanan nan fitaccen ɗan siyasan nan na jam'iyyar APC mai mulki, Dr. Yusuf Nasiru Gawuna, ya koma jam'iyyar ADC, inda ya haɗe tare da shi Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk da dai wannan jam'iyyar da ya koma ta Rabi'u Musa Kwankwaso, yana son in son samu ne a bashi takarar gwamna a cikin wannan jam'iyya. To amma dai shi Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce lalle ba zai ma wani alkawari cewar ba ya shigo jam'iyyarsa domin ya bashi takarar gwamna ko kuma takarar shugaban ƙasa. A'a, in dai kana da ra'ayi za ka iya shigowa. In ya ga ka cancanta ya baka ka zama ɗan takara na shugaban ƙasa ko gwamna, zai iya baka. In kuma ya ga bai cancanta ba, wanda ya ga cancanta kawai shi ne za a ba. Idan ba ku manta ba, zaɓen dai da aka yi wanda ya wuce, lalle Yusuf Nasiru Gawuna yana jam'iyyar APC mai mulki, shi kuma Abba Gida Gida yana jam'iyyar Rabi'u Musa Kwankwaso, inda kuma a wannan lokaci lalle Abba Gida Gida ya ci zaɓe, wanda haka ya sa kuma aka kai shi kotu bayan ya ci wannan zaɓe, inda aka fito ƙuru-ƙuru jam'iyya mai mulki ta ce lalle ba shi ne ya ci wannan zaɓe ba, inda kuma aka ce aka ci gaba da fafata shari'a, wanda lalle sau biyu ana kada Abba Gida Gida a kotu. To amma dai kuma a ƙarshe dai kotun ƙoli ta tabbatar da cewa lalle shi ne ya ci gwamnan Kano. Daga baya kuma Yusuf Gawuna aka ce lalle ya haƙura, ba shi ne ya ci gwamnan Kano ba, inda kuma daga baya lalle ya haƙuri, tunda ya tabbatar da cewar lalle yanzu ba shi ne ya ci wannan mulki ba. To daga baya kuma sai shi Abba Gida Gida kawai aka wayi gari lalle ya tsalle, inda kuma ya canza wannan jam'iyya ta Rabi'u Musa Kwankwaso, sannan kuma shi ma ya koma jam'iyya mai mulki, inda kaga yanzu Yusuf Nasiru Gawuna kaga da yana da damar da zai fito takara a waccan jam'iyyar. To yanzu kuma bai da wannan takara, bai da damar da zai fito wannan takara, tunda yanzu wanda yake gwamna a waccan jam'iyyar ya dawo jam'iyyar APC. To kaga yanzu dole sai dai ya haƙura da wannan takara da yake so ya yi. To ganin haka shi yasa ya tsalle kuma ya fita daga waccan jam'iyyar mai mulki, tunda dama gurin da yake lalle a tsaye da shi gwamna ne. To yanzu kuma ya tabbatar da cewar lokaci ya riga ya ƙure mishi, yanzu bai da wannan dama. To dalilin da yasa kenan sai ya tsalle ya dawo wannan jam'iyya, inda kuma yanzu ita wannan jam'iyya yake so lalle ta bashi dama ya ci gaba da fitowa takara a cikinta na gwamna, wanda in Allah ya bashi sa'a za su iya karawa da Abba Gida Gida, wanda kuma a ƙarshe in ya samu nasara kaga shikenan. Duk da shi kanshi mawaƙin siyasa Tijjani Gandu, lalle tunda Abba Gida Gida ya bijirce ya fita daga waccan jam'iyya ta Rabi'u Musa Kwankwaso, to shi ma haka ya tsalle ya ƙi bin sa, inda ya dawo wajen Rabi'u Musa Kwankwaso, tunda dama lalle yana mishi waƙa ne albarkacin Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma tun daga wannan lokaci ya fara yin waƙoƙi na habaici yana zagin gwamnan jihar Kano, ganin cewar yanzu ya tare da Rabi'u Musa Kwankwaso, ko da gwamnan jihar Kano ya yi yunƙurin zai kama shi, lalle Rabi'u Musa Kwankwaso zai hana. In kuma ya ce lalle ba zai haƙura ba, to sai dai ya kama har Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗaure shi, wanda kuma kowa san cewar yanzu Rabi'u Musa Kwankwaso yana tare da sa Atiku da kuma wasu jigajigan manya-manyan 'yan siyasa, wanda a ƙarshe dai sai ka ga lalle abin da ake so dai ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ana ji ana gani kuma dole a haƙura, haka dama take kasancewa. Shi dai dama Rabi'u Musa Kwankwaso wannan ba shine karo na farko ba, kuma ba shine karo na biyu ba, wanda da dama za ka ga sai ya ɗaga hannun mutum a jihar Kano an zaɓe shi a matsayin gwamna. To amma kuma daga baya da mutum ya samu wannan dama sai ka ga ya butulce ma Rabi'u Musa Kwankwaso, inda zai kuma koma wata jam'iyya daban, saboda tsabar sare da mutanenmu suka saba, wanda ko da wani lokaci za ka ga mutanenmu ka ciro su daga rana ka kawo su inuwa, su kuma suna shiga cikin wannan inuwa, a ƙarshe sai su ɗauke ka su tunkuɗa ka. Haka mutanenmu suke yi ko da wani lokaci. To amma shi za ka ga duk abin da Rabi'u Musa Kwankwaso yake ma mutane irin wannan, ba ruwan shi da duk irin butulcin da kai masa, shi ya sanya maka dan Allah ne, kuma sa kai tana hannun Allah. To shi yasa za ka ga duk irin waɗannan abubuwan.
Da 'yan siyasa suke masa, lalle bai taɓa damuwa ba. Ko da ka butulce mishi, lalle to ba zai hana kuma gobe ya ƙara ɗauko ne ɗora shi akan wannan matsayi ba. To shi dai yanzu lalle Yusuf Nasir Gawuna shi ake sa ran lalle Kwankwaso zai tsaida a matsayin ɗan takara a jihar Kano. In ma bai tsaye da shi ba, dole dai akwai dai wanda zai tsayar, duk da dai dama shi bai fito ya faɗi haka ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Sannan shugaban ƙasa, an yi ɓarna a jihar Katsina, baka je ba. An kashe musulmi a jihar Zamfara, baka taka ka je ka jajanta ba. An saci 'yan mata a Kebbi, baka je ba. An yi a Naija, baka je ba. An yi a Yobe, baka je ba. Nan nan kurkusa a jihar Maiduguri, jihar Borno, bom ya tashi a cikin Ramadan ya kashe musulmi, Allah ne kaɗai ya san abin da aka yi na ɓarna. Na ga gwamna Zulum idansa cike da hawaye yana cewa da mun manta da wannan abun, amma yanzu yana nema ya dawo mana. Jama'a, ku saka ma addu'a game da bala'in da yake faruwa da mu. Amma shugaban ƙasa bai je ba, bai kuma taka kafa ya je jajanta domin ba da tallafi ba. Abin da ya ƙara ba mu mamaki, ya ƙara haska mana bambancin da ake nuna mana a wannan ƙasa, da cin mutunci da ake nuna mana, da kuma ƙara bayyana a fili cewa arna da kiristoci su suke benefitin wannan gwamnati, su ake taimaka, su aka damu da rayukansu, su aka damu da al'amuransu, shine ya bayyana wani kafiri ɗan Amerika ana ce masa Alex something Alex. Wannan bawan Allah ya fito yana bi riga-riga, yana bi anguwa-anguwa, yana bi coci-coci, yana tunzura kiristoci da waɗanda ba musulmi ba akan su ɗauki makami su je su ɗauki fansa su kashe musulmi. Ƙarara yake magana, baya ɓoye-ɓoye, a zahiri yake bayyana ta, baya ɓoyewa. Amma har yanzu babu wani necessary action da aka ɗauka akan wannan mutum. Gwamnan Plateau ya fito ya nuna an kama shi, amma har yanzu ba mu ga inda aka kama shi da inda aka kai shi da tunanin me za a yi masa, wannan hukunci, wannan ɗauri za a yi masa, wannan hukunci hukuma ya kamata ta yi masa ba. Saboda me? Saboda shi shafaffe ne da mai, ɗan babbar ƙasa ne Amerika, ana tsoron a taɓa shi Amerika ta kawo hari. Ya Allah, idan ba za a ɗauki mataki wajen kare addininka da kare al'ummarka da musulmanka ba, Allah ka wargaza ƙasar gabaki ɗaya, kowa ya je ya gaya wa Allah abin da ya kawo shi. Duk wanda ba za a ɗauki mataki game da gyara al'ummar musulmi da yankunan musulmi da arewacin Najeriya ba, Allah ka lalata ƙasar, kowa ya je lahira ya gaya wa Allah me ya kawo ila duniyar. Me amfanin duniyar? Me amfanin rayuwarmu matuƙar addinin mu yana cikin hatsari? Me muke nema a duniya? Muna gani ana cin mutuncin addini mu kasa yin magana. Kada Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana ranar da za a yi wata ɓarna wacce ta shafi addinin mu ko al'ummar mu ko yankin mu, mu ja baki mu shiru. Wannan mutumin haka ana ji ana gani ba abin da aka yi masa. Banda wannan, wani mutum ya fito shi ma a garin Jos ya yi bidiyo, na sa wani daga cikin masana ya mun ƙarin bayani game da bidiyon da ya yi. Ya yi bidiyo akalla na mutum na minti 9 yana bayani game da cewa lallai yau ɗin nan, yau Juma'a, idan musulmi suka yi da suka fito sallar Juma'a a garin Jos, to za su ga abin da zai faru. Har yake faɗa yana cewa me kake tsammani idan muka kashe mutum 600 ko mutum 700? Haka ya fito ƙarara yana jan kunnen gwamnan Plateau akan cewa lalle dole a dakatar da sallar Juma'a a garin Jos. To don ubanka ba za a dakatar da sallar Juma'a ba. Duk abin da za ku je ku yi, ku je ku yi don ubanku. Shegu matsiyata marasa mutunci. Kun ɗauka cewa babu abin da za mu iya nemo? Kun ɗauka mu matsorata ne? Kun ɗauka mu ba za mu iya yin abin da za ku yi ba? Wallahi shege ka fasa. Don uban arne kowaye shi ya fito ya taɓa al'ummar musulmi ko a ina ne, ba ba, ya ga me za a yi da shi. Ana ji ana gani ana cutar da mu, ana kashe mu, bayan barna